Mutane nau'i biyu ne. Akwai wanda lokacin da kake cin bakar wahala bai ma san ka ba, bai ma danganta kanshi da kai, bai ma damu da kai ba. Sai daga ranar da ka gama cin wahala, bai san faɗi tashinka ba, bai san wahalarka ba, bai san zaginka ba, bai san asaran da kai ba, bai san wata tudun wata kwararan ka shiga ka fita ba. A ran da ya ganka da wadata zai so kuma sai ya liƙa kansa da kai, har ya rinka tutiyan ya fi wani ma kusanci da kai. Alhalin lokacin da kake cikin bakar wahala ba ruwan shi da kai, bai ma damu da kai ba. Kila ma yana cikin wanda ake cin naman ka a bayan idanka. In kun haɗu ya yabe ka, da ka juya ya zage ka. Amma saboda yana kwaɗayin abin hannunka kuma zai zo ya liƙe maka, ya nuna shi naka ne, kai nashi ne. To Sauban bai yi irin wannan haɗakar ba. Shi ya haɗu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya masa hidima tun lokacin da ake wahala. Ka san lokacin da kake gane masoyinka kenan, ba lokacin da kake iya murmushi ba kowa ya yi murmushi. Lokacin da kake cin wahala, wanda ya taimake ka shine masoyinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce da shi, ya Sauban, faɗi wani abu mana da kake so mu baka, kai ma ka ji daɗin rayuwa. Sauban radiyallahu anhu sai ga ga dama ta samu, abin nema ya nesa ta zo kusa. Sai ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tabbas akwai abin da nake so. Dan girman Allah, in kai ne daga Abuja aka turo maka cek buɗaɗɗe da kuma takarda, aka ce wannan cek ɗin ka rubuta abin da kake so a cire maka a federal government, wannan takardar kuma ka faɗi me kake so gwamnati ta yi maka, amma ka zaɓi ɗaya. Da Allah, wanne za ka zaɓi a tunaninmu? Ka san wancan takarda ita za ka cike ka ce a baka salalla ko? To shine sai Thauban yake cewa da shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ni babban abin da nake so shine in zama makwabcinka a gidan aljanna. Wannan wahala duk da na sha, fata na a ce zan rinka jin numfashinka kusa da nawa, in rinka jin motsinka a gidan aljanna. Allah sallallahu alaihi wasallam ya jim kaɗan ya shiru, saboda magana ta girmama, Allah shi ke da aljanna. Sai ce da shi, aw ghaira zalik ya Thauban, ba wani abu da zaka iya musantawa da shi ka canza? Ma'ana ko mu baka rijiyoyin mai guda 27, ko mu baka daloli masu zafi a ledan su ka je kai canji ka ci riba, mu baka a farashin gwamnati ka siyar a farashin kasuwa, ko mu baka kwangila a matatan mai. Ya ce, a ghaira zalik ya Sauban, ba wani abu wanda za mu iya maka na nan duniya wanda muke da iko? Sai Sauban ya ce, huwa za, huwa za, huwa za, wannan din dai, wannan din dai, in dai zan samu ni dai in je kusa da kai da aljanna, ma'ana ko da riga ɗaya zan mutu da shi saboda talauci, ni dai in je kusa da kai aljanna. Kaga soyayya ta gaske ta imani. Shi ne sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ka taimake ni a karan kanka, ka yawaita yi ma Allah sujada. Zan fake da yawan sujadan ka in roki Allah har sai mun yi maƙwabtaka da kai aljanna. Wallahi tallahi haka ran alkiyama zai tashi makwabcin Annabi sallallahu alaihi a gidan aljanna. Kuma in tambaye ku, inda dukiyan ya amsa, yanzu dukiyan tana nan? Shi yana nan? Da baya nan dukiyar ba ta nan. Amma da ya zaɓi Allah da manzansa fa, gashi har yanzu a ɗakin Allah ana ambatan shi. Wani daraja ya fi wannan? To shine.